Rahim. Daga ita har Sariyar tuntsirewa suka yi da dariyar yadda ya yi da fuska. Biya musu yayi, shi ma yi dariyar. Daga baya ya sake komawa yana jan kunnenta akan lallai ta kula sosai saboda harkar gidan ta fi ƙarfin su. Na sani kuma zan kiyaye. Idan ka amince zan koma wurin Soyayya ko family ɗinta ne ta faɗa min inda zan kai mata shi. Na san ko me yake faruwa, ita dai ba za ta so wani abu ya samu ɗanta ba. Ɗan tunani Shahid ya yi sannan ya ce ya amince gobe ta je su yi magana, shi ma hankalinsa zai fi kwanciya idan an raba shi da yaron. Bayan ta gangara a idan ɗakin ta tana yi masa hira, shi kuma Shahid ya shiga ɗaki. Sariya ta ɗauko wayar ta ta duba hagu da dama babu kowa, sannan ta shige toilet ɗin cikin falon. Ta rufe da sauri. Namban Hajiya Manga ta kira, ta rage murya sosai suka gaisa. Ɗan tambayoyi ta yi masa game da jikin mahaifiyarta ta amsa, sannan ta faɗa mata cewar Aidan yana gidan kuma Mammalo ne ya kawo shi. Mammalo tun yaushe? Hajiya Manga ta ce hankali a tashe da jin wannan zance. Abin da ya fara zuwa bakinta ta faɗa da sauri da ta tuna a gida ko ofis ɗinta na shugabar makarantar babu inda Alhaji Audi bai sanya CCTV domin kula da shige da fitanta da maganganunta ba. Bata san tsawon lokacin da ya ɗauka yana bin diddiginta ba sai ranar da suka yi magana da Haji Lawali akan zuwa kotu raba aure. A makaranta suka yi wayar kuma bata yi zancen da kowa ba, amma tana zuwa gida ya tare ta da zancen ya kuma ce ta jira abin da zai biyo baya. Tana da yaƙinin ba Haji Lawali ba ne ya faɗa masa saboda bai taɓa son sa ba tun farkon zuwansa daga ƙauye. Sanya Jamal cikin rikitaccen al'amarin iyalin Shamsu ya ishe ta shaida, banda sauran abubuwan da ya dinga yi a baya waɗanda sai daga baya ta gane ta inda yake samun labarin. Yaushe Mammalan ya kwatanta miki gidan? Ni da na haifi Jamal ma ban san ya sayi gidan ba. Shiru ta na ɗan lokaci ta bar Sariyar da sakin baki sannan ta kara da cewa ki bar zancen nan a tsakaninmu, ba na son maganar ta fito a yi masa sharri a ce da kuɗin da ya sata ya saya. Tana gama faɗin haka ta ijiye wayar jiki a sanye. In dai Alhaji Lawali ne ba jimawa zai gano inda Aidan yake, kuma ta tabbata musu ɓoye shi ba za su ji da daɗi ba. Ya zama dole ta bar wata rufa-rufa akan rayuwar Shahid da Tauhida, ta matso da su jikinta idan tana son ba su kariya. Su biyu ne a bayan mota akan hanyar su ta zuwa ganin Susu. Alhaji Ari ne soma magana bayan Alhaji Audi ya gama wayar da yake yi. Waya za ka yi da yarinyar nan ne Suwaida? Giyar sai ya ɗan kurɓa ya mayar da kwalbar da kofin ma'ajiyarsa a cikin limousine ɗin sannan ya bashi amsa da cewa kabarinta ta tona ba wani abu ba. Da farko sata kawai na so ɗora mata tare da Jamal saboda rainin wayan da ta daɗe tana yi min. Sai kuma ta kai ni bango da ta taka wa Shamsu wuka. Wato Ari jini jini ne ko yaya yake? Na fifita kaina akan kowa amma duk da haka babu wanda ya sai taɓa min ɗaya kwana lafiya. Da suka isa babu ɓata lokaci aka fito musu da Susu ta soma fita hayyacinta, don ma Alhaji Audi ya ce bai yarda ta ba lafiyarsu ba ita da Jamal saboda family ɗinsa ne. Duk yadda ta zaci zuciyarta za ta ƙeƙashe idan ta ga Alhaji Audi a matsayinsa na baban Shamsu, abin bai zo mata da sauƙi ba. Tana ganin sa jikinta ya soma rawa don kallon da yake mata babu annuri ko rahama. Shi ya fara magana cikin isa da izza. Suwaida, har kina da bakin cewa ba kya son lauya ɗin da na ɗaukar miki bayan abin da kika yi wa Shamsu? Kada ki manta daga ranar da kika zaɓi aurensa kika rasa gatanki. Ta kuma watsa maka ƙasa a ido ba cewar Alhaji Ari. Bata ɗago kanta ba saboda mungun tsoron da ya sarke mata zuciya. Kashinta ya bushe, ta riga ta sani. Amma fa ba za ta yarda a kulle da sanadiyar ƙin kare ta yadda ya kamata da take zargin Tauhidin za ta yi ba. Kin ga babu ruwana, idan kina da kuɗin ɗaukar mai kare ki, abin da nake so shine ki faɗa min inda Mammalo ya kai Aidan. Bata san lokacin da ta ɗago kai da sauri ba. Mammalo kuma ina ya kai Aidan ɗin? Ba sa gida? Da fada Alhaji Ari ya ce kada ki raina mana wayo mana. Tun ranar da kika yi yunkurin kashe masa uba aka neme su aka rasa. Tana fita da Mubin bayan ta caka wa Shamsu wuka, shi ma ya ɗauki Aidan. Na zata ma ita ce ta ce su biyo ta. Zuciyarta ce ta sake kuntata, ba ta da wani sauran gata fa a duniya yanzu. Iyayenta kila ba su ma san me yake faruwa ba, idan sun sani ma da wuya su taimaka mata. Sannan ta yi imanin ba su da kuɗin ɗaukar masa lauya. Abin ya yi mata yawa sai hawaye ba ƙaƙƙautawa. Tashi Alhaji Audi ya yi zazaba ta ce, ki san yadda zaki mai bindiya sakar min jika ko kuma na nuna miki zahiri na wanda bana jin zaki iya ɗauka. Maganarsa ta sa babu inda bai yi rawa ba a jikinta.
A matuƙar tsorace take kallonsa tana mamakin a inda ya san Mai Bindi. Ficewa suka yi suka bar ta da faduwar gaba. Bayan tafiyar su ne ta wuni tana kuka, ko abincin da aka bata ta kasa ci. Ashe dama farin ciki yakan juye lokaci guda ka ji kamar baka taba sanin me ake kira murmushi ba bare dariya. Barazanar Alhaji Audi ta ɗauka har ƙoƙon ranta, nan idanuwansa sun masifar tsorata ta. Ga mamakinta, Inspector Badawi ne ya shiga sel ɗinta, shi da baya sakar mata fuska, amma ya bata shawarar cewar idan tana da gaskiya ko tana ganin an zalunce ta ne, kada ta kuma wasa da damarta. Idan Tauhida ta sake zuwa ta amince, ko ba komai za ta samu mai sauraron ta. Su Alhaji Audi na fita ba su zame ko ina ba sai asibitin Dr. Madaki, inda aka kwantar da Shamsu. An gama komai na shirin fita da shi daga ƙasar domin neman lafiya, tunda aka kawo shi bai buɗe ido ba har yau. Wuraren da Susu ta caka masa wuka ba karamar irla suke neman yi wa rayuwarsa ba. A haka Dr. Madaki ya ce masa da wuya ko ya tashi ya iya ci gaba da rayuwarsa yadda ya kamata. Washe gari sai da Tauhida ta gama kimtsa idan ya ci abinci, sannan ta haɗa shi da Iyawa da Sariyar ta fita. Da Shahid ya fito zai tafi nasa ofis ɗin, ko kallonsa bai yi ba. Yadda mahaifiyarsa ta ɓata wa ƙanwarsa suna, baya jin zuciyarsa tana da wannan ragwantar ta rungumar ɗan maƙiyinka da sunan haƙuri. Inspector Badawi yau shine ya kai Tauhida ɗakin ganawa da Susu. Saɓanin yadda ta saba, yau bata yi yunƙurin ficewa daga ɗakin ba da suka haɗa ido, sai ma saurin isowa gaban Tauhida da ta yi ta riƙe hannuwanta tana sharɓar hawaye. Gara ta kwantar da kai ta nemi sasantawa da ita, don komai kankantar damar da ta samu dole ne ta yi amfani da ita. A firgice take kallon fuskar Susun, wadda ta yi baƙi ta rame ta yi muzu-muzu da ita, babu kyawun gani. Susu kuma ta ɗaga kai ta kalli Inspector Badawi, sai ta ga yayi mata ɗan murmushi, abin da bata taɓa gani ba, ya gyaɗa kai alamun ta yi yadda ya bata shawara jiya. Sun kuyar da kai ta tana riƙe da hannuwan Tauhidar da mamaki ke neman sumar da ita. Ita kuwa nauyi ya sa ta kasa bata haƙuri, sai dai ta sani ita kaɗai ce ta rage mata wadda za ta iya taimakonta. Tauhidat, za ki iya wakilta ta saboda Allah? Ni ɗan Olwata sun ce fa 'yar Yarbawa idan kin manta. Sun kuyar da kai tai, na sani, amma ke kaɗai ce za ki iya fito da ni daga wannan halin na nemo Aidan kafin shi ma wani abu ya same shi. Mantawa Tauhida ta yi da daga gargaɗin Shahid a wannan lokacin, sai tunanin samun dama akan Alhaji Audi. Abin da zai koro su su gare ta ba abin rainawa ba ne. Ƙara ƙarfin riƙon hannun Susu ta yi, idanuwansu cikin na juna, ta ce, "Zan iya, amma sai kin amince ke ma za ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Me ya kai ki yunƙurin kashe mijinki?" Wannan tambayar ce ta saka Susu kuka sosai. Hoton abin da ya faru a wannan dare take gani yana girmawa a gabanta. Ta yi zaman yan bori a ƙasa tana girgiza kai kamar hakan zai sa ranar gaba ɗaya ta goge. Muryar ta a shaƙe ta ce, "Fyaɗe ya yi wa Mubi." Tauhidat, ashe Shamsu yana neman maza ban sani ba. Mazan ma ya rasa da wanda zai yi sai ɗan cikinsa. Kuka ta fashe da shi sosai, jikinta yana wata irin jijjiga. Sannan ta ci gaba da cewa, "Maganar Mammalo ya gudu da Aidin ko sai jiya nake ji. Sannan Alhaji ya ce mun haɗa baki da Jamal mun yi masa sata. Wallahi ba ni da masaniya akan komai. Na san ina son kuɗi, amma ko Shamsu ba zai ce na taɓa masa kuɗi ba da bai bani ba." Shawara Tauhida ta dinga yi da zuciyarta akan ta faɗa wa Susu cewa Aidan yana tare da ita ko a'a. Ƙarshe dai ta zaɓi ta yi shiru zuwa lokacin da za ta tabbatar da gaskiyar maganar Susu. Tashi ta daga kan kujerar da take zaune tana kallon Susu ta ce, "Ina miki ta'aziyyar Mubin, Allah ya ji kansa. Insha Allahu zan dawo gobe sai ki yi min bayani sosai. Yanzu zan tafi saboda Alhaji ya kira ni akan hanyata ta zuwa nan." Zuciyarta cike da rudani ta fita daga police station din. Ba wai ta karyata Susu ba ne, sai dai ba ta gama gasgata ta ba. Da farko ta yi tunanin case din zai hada da Alhaji Audi, amma yanzu ta fara ganin kamar rigima ce kai ta mata da miji. A case file ɗin da aka bata an nuna cewa hatsari suka yi da ta ɗauko shi a mota, kuma shine sanadin rasuwarsa. Bata bar zuciyarta da ƙwaƙwalwa sun huta daga neman zaren kamawa ba, har ta isa asibitin da aka kwantar da Shamsu, inda Alhaji Audi ya ce ta same shi. Yanzu haka ta tafi ganawa da matar Shamsu ɗin, amma ina ganin ba daɗewa za ta yi ba, tunda Shahid ya hana ta karɓar case ɗin. Cewar Sariyat bayan ta tabbatar ita kaɗai ce a ɗakinta kuma ta rufe ƙofa. Daga ɗayan ɓangaren Hajiya Manga ta ce, "Ki bar maganar case ɗin tukunna. Yanzu haka an bani belin Jamal na kai shi gida. Damuwa ta akan Aidan da yake wurin ku ne.
A tsorace Sariya ta tambaye ta ko akwai matsala dangane da zamansa tare da su. Ta kula jiya ta yi saurin canza akalar zancen da ta ambace shi da shi. Iyaka mu faɗa masa gaskiya, yadda ake yawo da hotunansa da na mammalo ɗin yana bani tsoro. Bom ta ji an turo ƙofar ɗakin da sauri, daidai da cewar wayar daga hannunta. Jikinta babu inda baya rawa da ta haɗa ido da Shahid, wanda ya dawo saboda mantuwa yana mata mungun kallo. A matuƙar fasace ya nufo ya kai wuyanta shaƙa ta kubce tare da yin baya da sauri, tana roƙonsa da Yarbanci. Kada ka yi min muguwar fassara, da Hajiya Manga nake magana. Dakatawa yi na ɗan wani lokaci, sunan da ta faɗa ya sauka a kunnuwanta, kafin ya sake nufarta gadan-gadan ko cikin jikinta baya tunawa. Ni zaki cuta Sariyat? Me ya haɗa ki da Hajiya Manga? Me yasa kike faɗa mata cewa idan yana gidan nan? A ina kika santa? Tambayoyin naka da yawa, ka zauna na yi maka bayanin yadda zaka fahimta. Hajiya ta daɗe tana taimakon ka ba tare da ka sani ba. Ta ce tana ƙara ja da baya. Wata irin tsawa ya daka mata, yana jin kamar ya rufe ta da duka. Ta ce tana ƙara ja baya. Wata irin tsawa ya daka mata, yana jin kamar ya rufe ta da duka. A zatonsa ya yi nisa da duk wani abu da ya shafi gidan Alhaji Audi, ashe ya yi kuskure. Wace alaka ce ta haɗa Hajiya Manga da Sariyar da har take cewa ta daɗe tana taimakonsa? Yanzu zaki bar min gidana, ya ce yana wuce ta zuwa jikin durowar kayansu. Watso su ya shiga yi a ƙasa da sauri yana wurga mata su. Duka zantukansa a kunnuwan Hajiya Manga. Babu ɓata lokaci ta yi saurin fitowa daga gidan nata ta faɗa mota. Sai da ta zauna ta sanar da direbanta inda zai kai ta. Cikin ƙanƙanin lokaci kafin Shahid ya yi aika-aika sun isa gidan akan gaba, domin daga bakin benansu take iya jin muryar Shahid yana ta masifa. Ya soma tara musu makota da bibbi ta dinga hawa benen. Cikin sauri ta buga ƙofar. Iyabo da take ta aikin bashi haƙuri ta kama ƙofar za ta buɗe, bita da mungun kallo. Na faɗa miki kada ki buɗe wa kowa idan ba kwasar kayanta ta yi za ta fita ba. Hajiya Manga da ta yi shiru gashi ba gane me yake faɗa ta yi ba, sai ta matsa jikin ƙofar sosai ta kira sunansa. Shahid, ka buɗe min ƙofar nan. Hannu ya ɗaga kamar zai mari Sariyar da take ta kuka ya sauke. Da kansa ya buɗe ƙofar ya haɗa rai. Duka na za ka yi ne? In ji Hajiya Manga tana ture shi domin matsuwa da sanganin halin da Sariyar take ciki. A durƙushe ta same ta akan gwiwa inda take ba shi haƙuri. Daga cikin wani ɗaki kuma ta ji muryar Aidan, shi ma hayaniyar ta saka shi kuka. Bata tambayi kowa ba, ta tafi inda take hasashen daga nan muryar ke fita ta buɗe ƙofar. Kamshin kaɗai ya tabbatar mata da na tauhidanta ne. A kwance ta gan shi ya ci kwaikwaye kansa da bedsheet gurin sanya sauko. Ƙarasawa ta yi bakin gadon ta kira sunansa da turshin murya. Yana ganin ta koye saki dariyar ganin idonsa ne. Ɗan da bata taɓa riƙe ko da yatsansa ba saboda ƙiyayyar ta ga mahaifiyarsa da kakansa. Ta rungume a kirjinta tana rarrashi. Tsayuwar mutum ta ji a kanta, ta kuma san ba kowa ba ne illa Shahid. Ta waigo a natse, kirawo matarka. Jimyai yana son yi mata rashin kunya amma kwarjininta ya hana. Dole ya fita. Ba daɗewa suka dawo tare da Sariyat. Tashi ta yi ta jujjuya ta a gabanta ta kalli cikinta na huɗu wanda ya fara tasowa. Tunda ba Hausa Sariyat take ji ba, sai Hajiya Manga ta yi masa magana da Turanci. Haka aka koya maka hukunci ba bincike? Yanzu da ban ji me kuke cewa ba, sai ka kore ta da cikin nan. Turo baki ya gama tattaro maganganu masu zafi zai faɗa amma sun makale. Samun kansa yi da tambayar ta me ya haɗa ta da iyalinsa. To zauna mana ka tsaya min aka, ta ce tana ɗaura fuska. Bayan da ya iya ya janyo stool a gaban madubi ya zauna. Ita kuma ta ja hannun Sariyar ta zaunar a kusa da ita akan gadon. Iya abin da ta sani zahiri da wanda kunnuwanta suka jiye mata tun daga waye Alhaji Audi a gare sa har zuwa rasuwar Papa Abayomi da nema masa aiki da ta yi cikin sirri ta warware masa. Shahid dama akwai raguwar zuciya, zancen mahaifinsa kawai da aka yi ya sanya shi zubar da kwalla. Me ya haka kuka a gaban matarka ko kunya babu? Me yasa Tauhida ta fi ka dauriya ne? Hajiya Munga ta ce da Hausa tana dariya. Murmushi yayi kai a ƙasa ya kasa kallon Sariyar da ya gama yi wa rashin mutunci yanzu yanzu. Wayan Hajiya Munga ce ta soma ƙara ta ɗauka ganin sunan Dr. Madaki tana karawa a kunne ya ce, Kada ki ce komai, kawai ki saurara. Yarinyar kiɗin nan na gani a asibitin mutare da Alhaji Audi. Tana jin haka ta kunna spika. Wace yarinyar? Wadda ya aura wa ɗansa shekarun baya. Daga inda Shahid yake ya taso da sauri ya dawo kusa da ita ya zauna. Zai yi magana ta girgiza kai tare da ɗora yatsanta a kan leɓe. Su uku suka kasa kunne suna sauraron maganganun da suke tashi a ofishin Dr. Madaki. Alhaji Audi ne ya share munafukan hawayen da suka taru da kyar idanuwansa akan Tauhidar da jikinta yi sanyi kalau bayan ganin halin da Shamsu yake ciki. Na yi nadamar kin dawo da ke gidan Shamsu.
Da na gano sharrin yarinyar nan Suwaida. A tawawatar zaki fi samun natsuwa idan na nesanta ki da su duka. Shamsu bai san darajar ki ba sai da ya sake ki. Ya so ƙwarai na jagoranci mayar muku da auren, ni kuma na dage sai kin gama karatu. Kin wuce ajin da miji ko shi kishiya za su taka ki son rai. Ashe tsautsayi na gaba. Magana yake yana ta kwana-kwana, Sajiya Manga hankulansa a tashe tunda ya fara zancen yana da na sanin rashin mayar da aurenta da Shamsu. Tauhida sai ta kalle shi, ta kalli Dr. Madaki da Alhaji Ari, sannan ta ce, "Alhaji, me ya kawo wannan maganar? Kada ka ga kamar saboda haka na ki karɓar kes ɗin su Susu. Nanna ta ce ta ɗaukar wa Jamal lauya, ita kuma Susu bai jira ta ƙara sabai sake karyar da wuya gwanin ban tausayi. Suwaida ta san bata kyauta miki ba, shi yasa take jin kunyar ki, tana ganin kamar ba za ki wakilce ta ba tsakani da Allah ba. Ni kuma wannan abu dan yafi ƙarfi na ne, da zan zo mu ci mu cinye a cikin gida. Dr. Madaki, yi mata bayanin abin da kace Shamsu zai buƙata a tafiyarsa zuwa UK." Dr. Madaki ya fara da bayanin girman abin da ya samu Shamsu, sannan ya kare da cewa yana buƙatar wanda zai dinga bashi kulawa sosai, ba nurses ɗan asibiti ba kawai, misali ɗan uwa ko mata wanda ba zai gaza da taimaka masa ba. Faduwar gaban Tauhida ta faru tare da ta Shahid da Hajiya Manga sun riga sun ɗago inda ya dosa, amma duk da haka Tauhida bata ce komai ba, ta bar shi ya gama bayanin rainin hankalinsa tukunna. Alhaji Ari ne ya karasa faɗa mata cewar suna neman alfarmar ta amince a sake ɗaura mata aure da Shamsu. Idan kina so zan biya ki ko nawa ne don ki kula min da rayuwarsa. Waɗanda ya kamata su tsaya masa su ne suka sanya ni a cikin wannan yanayin. Ni kuma dole ana buƙata ta kamfani saboda satar kuɗaɗenta ta taɓa mu sosai. Ki yi min wannan alfarmar, idan kun dawo kina son a raba auren, ni da kaina zan sa shi ya baki takardar ki.
Oga ya faɗa masa cewar za ta amince, shi yasa hankalinsa kwance yake ta magana. Ya so ya samu hanyoyin halaka sa ita da Susu da Jamal. Da sunan makiya ne suka yi ana tsakar kes ɗin, to gashi sun ki amincewa da ita. Hana auren ya tura su can a hanya ya mata sharrin da ƙasar za su bindige ta yake nema. Burinsa su duka waɗanda aka ce za su zame masa alaƙaƙai su bar duniya ko ya samu natsuwa. Haukan Susu akan Mubin ya janyo masa sabon aiki, duk da dai ba wai yana jin tsoro ba ne dan bai ɗauke su a bakin kamai ba. Alhaji, ka yi haƙuri, ba taimakon nasa ba ne ba na sanyi, amma an riga an ɗaura aure na, biki ne ya rage. Da wa ya ce da sauri. Haɓar hijabinta ta jawo ta rufe fuska wai ita kunya. Ta tashi ta bar ofis ɗin da sauri. Tana fita ya buge teburin Dakta Madaki, fuskarsa kamar an aiko masa da mummunan saƙo, ya dubi Alhaji Ari. Ka binciko min gaskiyar maganar nan, na daɗe ina zargin yarinyar nan akwai abin da ta sani game da ni. Kai kuma, ya nuna Dakta Madaki da ya yi tsuru kamar da gaske tsoronsa yake ji. Ka ci gaba da yi masa shiri tafiyar ba fashi, ka kuma iya bakin ƙoƙarinka wajen rufin asirin Shamsu nake so ko ta wani hali, kada duniya ta zagar min da. Fita suka yi su biyun, ya ɗauki wayarsa da ya kifa a jikin wani ƙaton littafi ya katsa kiran. Abin da yake so Hajiya Manga ta ji ya san ta ji. Original report ɗin Mubin ya ɗauko ya sake karantawa, sannan ya mayar inda ya adana takardar. Idan da hannun Alhaji Audi a mutuwar abokinsa Alkali Umaru, wato baffan Hajiya Manga, to ya yi alkawarin da wannan report ɗin zai yi amfani da fitar Tauhidat ta gudu har tana tuntuɓe ta isa motarta ta shige. Hannunta na rawa ta lalubo wayarta ta kira Shahid. Yana nan zaune kusa da Hajiya Manga kamar mutum mutumi wanda ya ji abin da ya ce. Da sauri shi ma ya amsa kiran nata. Kuka ji tana yi wanda ya taba masa zuciya. Broda, ka sama min miji daga yau zuwa gobe, don Allah ka aurar da ni. No wait, zan faɗa wa Deji idan da gaske yake ya kawo sadaki gobe a ɗaura aure. Kai amma broda ba na son shi wallahi. Ki natsu Tauhidat, ya ce da rarrashi. Ta ina zan natsu? Ka san me Alhaji Audi ya ce min kuwa? Hajiya Manga ce ta karɓa wayar don shi ma spika ya saka. Tauhida, kin san school ɗina? Nanna ta ce cike da mamaki. Kin san makarantar ito, ki same mu a gidan da yake jikinta daga hannun dama. Zan sanar da mai gadin idan kin riga mu zuwa ya buɗe miki. Kashe wayar ta ta dubi Shahid da Sariyat. Ku haɗa abin da za ku iya na kayan ku, ka ɗauko yaran daga makaranta yanzu mu tafi. Alhaji Audi ba zai haƙura ba tunda ya kawo zancen auren nan, sai ya binciko gaskiyar lamari game da aurensa. A wannan binciken kuma za a iya ganin Aidan. Sariyat ta kalli yadda ya jike da gumi da hawaye.
Tun da aka fara wayar ɗazu da ya ji muryar Alhajin yake kuka, na riga na san cewa kes ɗin nan ya fi yadda muke tunaninsa. Yanzu dai Shahid, ina da alfarmar da zan roƙa ni ma a gare ka.
Jiyawa idan jin me za ta ce, sai ta nuna masa hoton wani kyakkyawan matashi wanda kana ganin kayan jikinsa zaka gane cewa likita ne. Ɗana na fara kenan Arkam, wanda na baka labarin dalilin batansa. Abin da ban faɗa maka ba shine sun so juna shi da Tauhida sosai, amma aurenta na bazata da Shamsu ya shiga tsakaninsu, amma ba da taɓa yi min zancensa ba. Abubuwa da yawa sun faru da baka sani ba Shahid, kai ne uba ga Tauhidat a yanzu, saboda haka zaɓi yana gare ka. Wa za ka ba wa aurenta tsakanin Arkam Ibrahim Karam da Shamsuddin Audi Karam? Buɗar bakinsa zai bata amsa sai jin wayarsa ya yi ta ɗauki ƙara ba zato ba tsammani. A take ‘'yar guntuwar nutsuwar da ta rage masa ta kama gabanta, yana karata a kunnensa kuwa ta ji ta yi masa wani nauyi na musamman a hannu saboda aman muryar Alhaji Audi da ya ji. A take jikinsa ya ɗauki rawa har sai da wayar ta faɗa a ƙasa ta tarwatse. Cikin tsoro yake faɗa wa Hajiya Manga waye ya kira a lokacin da yake haɗa wayar cikin sauri tana ƙara watsewa. Karɓa ta yi ta haɗa masa ta kunna, ya miƙo hannu zai karɓa ta tsare shi da idanuwanta masu tarin kwarjini da haiba. Ka nutsu, kai ba yaro ba ne. Idan kai abin da zai sa ya zargi wani abu, mu duka ne za mu ji a jikinmu. Na tabbata da Tauhida ce ba za ta yi haka ba saboda raino na ce. To mai saurare, bari mu dakata.